Gaskiya ta bayyana a kan sace shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma ayyanawa a matsayin ya mutu. Su kafin dai mu je cikin labarin tsidin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Mazauna ƙasar Burkina Faso sun fara fitowa suna bayani a dangane da batin shugaban na ƙasar Burkina Faso, haɗe kuma da waɗansu yadda suke yaɗa jita-jitar cewa ya mutu. A yanzu dai hakikanin gaskiya Ibrahim Traore yana nan cikin kwanciyar hankali haɗe da farin ciki. Sai dai kuma idan akwai wani ɓangare na baƙin ciki ma bai wuce yadda aka kashe sojojin na Burkina Faso ba a iyakar ƙasar. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali. Sai dai fa yanzu haka mazauna ƙasar Burkina Faso sun fara bayyanawa da cewa masu yaɗa ƙarya da jita-jita haɗe da a nuna wa duniya cewa shi kansa Ibrahim Traore ya rasu, ma'ana dai shugaban ƙasar Burkina Faso, to fa lallai babu shakka ƙarya ne. Duba da idan mun yi duba na haƙiƙa, mun yi kallo kuma tsab na tsanaki, za mu tabbatar da cewa waɗannan waɗanda suke bayyana waɗannan abubuwa dukansu maƙiya ƙasar Burkina Faso ne da kuma Mali da Nijar. Su dai mazauna ƙasar Burkina Faso suna yi wa a Faransa fahimta irin wata fahimta da kuma mazauna ƙasar Nijar da kuma mazauna ita kanta ƙasar ta Mali, wanda suke yin waɗansu irin fahimtoci a dangane da ƙasar Faransa, duba da haɗa ƙungiyar nan da suka yi tariyas. Dukansu mazauna ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suna bayyana gaskiyar al'amari a dangane da abin da ya shafi ƙasashen, musamman yanayin yanzu yanda mazaunin ƙasar a ta Burkina Faso ya fito ya bayyana wa duniya gaskiyar irin abin da yake faruwa a dangane da shugaban ƙasar na Burkina Faso, ma'ana dai Ibrahim Traore, yayin da waɗansu mutanen suke ta bayyana cewa ya rasu, waɗansu mutanen kuma suke bayyana cewa an mai juyin mulki, waɗansu mutanen kuma bayyanawa suke yi da cewa kawai dai an sace shi ne ya ɓata. To gaskiya al'amari ta'addanci ne kawai ya auku a ƙasar. Haka zalika ya bayyana cewa kowace ƙasa bata wuce wannan ta'addanci ba, wanda su sai yanzu ma irin wannan abin ya fara aukuwa. Sai dai fa aukuwar wannan abin ya jawo wa ƙasar ita kanta a koma baya, yanayin yadda aka samu ganin cewa mulkin soja ake yi a ƙasar kuma wannan abin ya faru. Hakikanin gaskiya ta nan ne kawai ɓangaren da yake ganin cewa za a iya ɗaukar mataki akan 'yan ta'addan, wanda kuma aka bayyana 'yan ta'addan da 'yan ƙungiyar Alƙa'ida. Haka zalika shugaban ƙasar Burkina Faso ana so a ji wani ƙarin bayani daga bakinsa, ma har yanzu dai bai fito ya yi magana ba, amma mazauna ƙasar sun bayyana cewa wannan abu da ake taran cewa an yi wa ƙasar akan shugaban ƙasar Ibrahim Traore ƙarya ne. To wannan kenan masu sauraron mu yau da kullum, ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.